Da Ibn Abbas ya rawaito, yace inna Allaha katabal hasanati was sayyi'at. Allah ya rubuta aikin ƙwarai da aikin banza, ma'ana Allah ya rubuta kyakkyawan aiki da mummunan aiki, dukkansu suna nan, masu yin kyakkyawa suna yi, masu yin mummuna suna yi. Sai manzon Allah ya ce summa bayyana zalika fi kitabi, sai Allah ya bayyana aiki kyakkyawa da mummuna a cikin littafinsa. Yace kaza mai kyau ne ku yi, kaza mara kyau ne kar ku yi. Sai annabi ya ce faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya yi yunkurin aikata aiki mai kyau, falam ya amalha, bai samu yi ba, kataballahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta mishi kammalallen aiki. Ka yi yunkurin za ka yi alheri sai aka samu cikas, ba wai ka fasa ba fa, a'a, ba aka ake nufi ba, ba wai ka fasa yin alheri ba, ka yi yunkurin aikata alheri sai aka samu cikas. To wannan ko da baka yi ba, za a rubuta maka kammalallen aiki mai kyau a matsayin kayi saboda niyyarka. Misali, sai kai yunkura za ka ba da sadaka, sai ka lalaba aljihunka, sai ka ga ashe ma baka da kuɗi. Kaga ka yunkura kenan, amma an samu cikas baka da shi, amma tsammanin ka da akwai kuɗi a aljihunka. To wannan yunkurin da kai sai a rubuta maka kyakkyawan aiki kammalalle, ma'ana ka bayar kenan wannan yunkura wanda kai. An fahimta? Fa in hamma biha, idan mutum ya kuma yunkuro zai yi alheri, fa amilaha, sai Allah ya taimake ka kuma ka aikata ta, katabaha Allahu indahu asharata hasanatin ila sab'a mi'ati di'fin ila adhafin kathira. Allah sai ya rubuta maka kyakkyawan aiki guda 10, ɗaya kai sai a ninka ya kai 10. Misali, idan ka ba da ₦100 sadaka, to sai Allah ya ninka ɗarin so 10. Nawa kenan zai zama? Ba 1000 ba? To daga nan sai a yi ta ninka wannan ₦100 har ta kai zuwa ninki 700. Daga ninki 700 sai Allah ya ta ninka kuma sai a daina irgawa, sai iya matakin da Allah ya so, saboda kyakkyawan zuciya. So kaga ka gaya man ta hanyar da mutum zai je wuta, in ba dai kama kanka tilas da gudu kai sai ka rantse sai ka je wuta ba. Amma waɗannan abubuwan hanyoyi ne da annabi ya sauƙaƙe mana saboda tausayin al'ummarsa, saboda Allah ya lamunce mana mu samu rahamarsa. Idan ka yi abu kaɗan sai a ninka ta, saboda shekarun ba su da yawan da za ka tara ayyuka da yawa. To tunda shekarun ba su da yawa, sai a ce in kai kaza yana matsayin kaza ne. To idan ka ba da, idan ka yi yunƙura kai nafila kuma ka samu daman yi, sai a yi ta ninka aikin wannan nafila har ya kai ninki 700. Haka idan ka yi zikiri, haka idan ka yi istighfari, duk aikin da ka yi yunkura na alheri za ka yi, sai Allah ya taimake ka kai. Annabi ya ce ba wai lada da ya za a baka ba, za a ninka ladan daga 10 har zuwa ninki 700. Wata rana Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, an taɓa shiga wani irin musifa a zamanin kalifancin Sayyidina Abubakar. An shiga musiba na rashin wato ainihin kuɗi da yunwa. An shiga musifa ta yunwa da rashin kuɗi, mutane suna cikin yanayi na halin ha'ula'i a garin Madina. Sai ga raƙuma guda 1000 ɗauke da kayan abinci na kasuwancin Sayyidina Usman. An yi jigilansu, an yi garin Madina da su. Domin ka san Usman babban ɗan kasuwa ne. Da aka yi garin Madina da su, ana zuwa aka zo raƙuman nan suka jeru da kayayyakin abinci, su zaiti da kayayyakin abinci kala-kala na siyarwa. Ana zuwa da kayan nan sai ga manyan 'yan kasuwan Madina suka zo suka tare Usman, suka ce muna so ka saran mana da wannan kayan, za mu ninka maka riba, za mu ninka maka riba, mu sai mu je mu ta siyarwa mutane. Sai Sayyidina Usman sai ya kalle su sai ya ce to nawa za ku kara mu? Sai suka kalli junansu, kowa sai ya ce za mu ƙara maka ninki biyar biyar, ma'ana za mu baka riɓin riba kaso 5. Ma'ana kaga sun nunka mishi har ya kai kashi nawa? 5, kasaran mana. Sai Sayyidina Usman sai ya ce to ni kuma Allah zai ninka man ninki 10.
Man ja'a bil hasanati, Allah ya ce me? Falahu asharu amsalha. Duk wanda ya zo da aiki na ƙwarai yana da me? Riɓi 10. To ko biyar za ku bani? Ya ce ni kuma Allah 10 zai bani. Sai da Sayyidina Usman ya ce duk kayan raƙumin na arabawa talakawa Madina. Sai da aka waye gari ba gidan da zaka lissafa a garin Madina ba abincin tallafi na Sayyidina Usman. Ya ce to na zabi ƙarin Ubangiji, don ku biyar za ku bani, shi kuma Allah ya ce 10 zai bani. Ka ji kyakkyawan zuciya. Da amma yanzu mutane ne 'yan kasuwa musulmai su ne suke zuwa su ƙara kayayyaki su cutar da al'ummar musulmi. Sai dai ka ji ana lissafa mutum a yankin ku shine mai kuɗi na kaza yanzu. Amma kai baka ga amfanin sauƙin kuɗin na amfanin wannan kuɗin nashi ba, dan kayan shi in ka siya baka samun sauƙi. Duk da ma zaluncin gwamnatin ƙasar ka, ko da za su yi sauƙi ma gwamnatin ƙasar ka ba ta bari ba. Kuma yanci abin da kyau. Yanzu mafi yawancin 'yan kasuwa da Allah ya azurta mu da su a Najeriya musulmai ne, manya-manyan masu kuɗi. Yanzu waye na ɗaya a Afirka? Ba Dangote ba ne? Waye na biyu? BUA. An ce shi ne na biyu, Abdulsamad BUA. Amma ka je ka duba yadda ake siyan kayayyakinsu. Ga dukiyar amma me ba ta yi wa musulmi amfani ba, ba ta yi wa musulmi amfani ta fuskan samun sassauci ba. Ko da ma misali a yankin mu ne na musulunci, ya kamata a ce bai kamata kayayyakinsu a yankin musulmai ya zama ɗaya da yankin kafirai ba. Kamar ce Indiya arewa za ka siya, ɗan arewa ne zai siya. A yankin Kano, yankin ina ya kamata ya zama kaza ne, yankin kudu ya kamata ya zama kaza ne. Ba dan ko ba saboda albarkacin yankin mu ne, kuma musulmai ne yan uwanmu. A kana ganin haka? Yadda Jacob zai siya haka kai ma za ka siya, haka kai ma za ka siya. So idan muka duba wannan da kyau, za mu iya fahimtar wani irin darasi ya kamata a ce 'yan kasuwa sun ɗauka daga Sayyidina Usman. Raƙuma 100 na kayan 1000 na kayan abinci, amma ya ce a raba wa duk talakawa, kowane gida da kayan abincin Usman ana rabawa. To me yasa? Dukiyar tasu babu rahamar Allah a cikinta da damansu. Allah ya kiyaye. Wa man hamma bi sayyi'atin, duk wanda yayi yunkurin aikata mummunan aiki, falam ya'malha, kuma bai kai ga aikatawa ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah zai rubuta mashi kyakkyawan aiki kammalalle. Yayi yunkurin aikata sharri sai bai yi ba, ko dai an samu cikas. Kasa akwai sharrin da zaka ga cikas ka samu, amma da ba samu cikas ba za ka yi. A gani? Kamar yanzu misali wani ya je ya kama yana neman hotel, zai je ya zina da wata, ya ɗauko wata karuwa, sai je duk hotel ɗin da ya je sai ya ji an ce ta cika. Ya je da can ba an ce ta cika, ya je da can an ce ta cika, ya je na can an ce ya cika. Ƙarshe dai ya gama ya gaji da nema ya ce ke mu hakura sai wata rana. Za a rubuta mashi lada saboda ya fasa? Ai ba fasawa yayi ba. Me yasa? Saboda ba a samu hotel ba ne. Da a ce an samu hotel wani labarin aiki ko? To a nan ana nufin mutumin da ya yunkura zai yi aikin sharri sai ji tsoron Allah sai ya fasa, sai a rubuta mashi ladan fasawa saboda ya ji tsoron Allah. Amma wancan ai ba tuba yayi ba, cikas ya samu, kuma da ya samu abin da yake so zai aikata. Mana ba tsoron Allah a ransa kenan. Kamar misali wannan mutumin da aka kawo kissarsa cewa wata mata ta zo neman taimako wajen shi, sai ce sai ya yi zina da ita. Wannan hadisi da manzo Allah ya ba da labari, matan ta roƙe shi ya taimake ta, tace ya ce dole sai ta bashi kanta. Da ƙarshe saboda tsananin talauci da yanayin buƙata ta dawo, sai ta ce mishi ittaqillah. Wato ku duba kalmar da ta fara mishi, sannan ku duba shi a yanayin da yake ciki. Saboda a ruwayar aka ce har ya kwabe kayansa, har ya kai ga kwanciya a jikinta, amma sai ta ce mai kasan ba kowa ba ne a wannan matakin zai ji maganar ittaqillaha. Amma shi da aka ce ittaqillaha, tuni sai mai da kayansa, sai fasa.
Sai kuma ya ɗauki kuɗin ya bata. Yanzu wannan kaga yana cikin waɗanda za a rubuta wa kammalallen aiki, saboda me? Ya fasa ne saboda Allah. To an ce ittaqillah, sai ya ji kamar an suka mai masu a ransa. Wa in huwa hamma biha, idan mutum kuma yayi yunkura zai yi aikin sharri, fa amilaha, kuma sai ya kai ga ya aikata, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, to sai a rubuta mashi aikin zunubi ƙwaya ɗaya. Kaji, ba za a rubuta 10 ba, shi zunubi kai sai a rubuta ɗayan da kai din nan, ba za a ninka maka ba saboda tausayin Allah. Ma'ana Allah bai so sai ka je wuta, ba dole ba ne ka je wuta, amma dai kai kuma da a lokacin zaka ce Allah na tuba, sai kuma ya ce a goge ɗaya. Rahmatullahi kenan. Ka aikata aikin lada a ninka ta ta kai ninki 10, ka aikata aikin zunubi a baka zunubi ɗaya. Kuma a lokacin da zaka ce Allah na tuba, sai Allah ya ce to na yafe ma. Kaga ya zama baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur kenan, ga Ubangiji mai gafara. Kai malam, ba dan Allah na yafe mana ba, ai da mun halaka. Irin zunuban da ake ɗiba a wannan zamanin, da wanda kai niyya da wanda baka yi niyya ba, da wanda aka jaza maka da wanda ba a jaza maka, ai da tuna halaka. Amma rahmatullah wa rahmati wasi'at kulli shay. Idan mutum yayi zunubi, sai Allah ya sanya ma nadama, kuma sai ka tuba, sai ya amshi tuba. In Allah na son ka da rahama, sai ya sa ma nadama. Idan kai nadama, sai kuma Allah ya ce to na karɓe ka, shikenan, ba za a sake tada maganan ba. Da za ka sake zamewa kuma kai wani, sai kuma ka dawo, sai Allah ya ce na sake karɓan ka. Haka Allah yake lamarinsa. In ba haka ba, tun daga haihuwanka zuwa yanzu zunubi nawa kai? Inda tuban so da yake karɓa. Ka gani? Wani lokaci ba kawai sai Allah ya kalle ka, ya ji tausayi ka, sai ya ce duk da baka nemi yafiya na ba, na yafe maka. Kai zai ji tausayin ka. Duk da baka nemi yafiya na ba, sai ya ce na yafe maka. Ai annabi ya faɗi wani magana, sai ya ce kun ga wannan al'ummar tawa, mafi yawancinsu azabar su a duniya ne, a lahira ba su da azaba da yawa. Me yasa? Mafi yawanci yanzu ka duba fitintunun da ake, mafi yawan fitintunu akan musulmi yake kare. Me yasa? Rahamar Allah ne yake so ya mana a lahira. Sai musibu, duk musibar da ta taso zaga akan musulmi yake kare. Me hikimar haka? Saboda a lahira so Allah so yake kawai ya kawar da kai game da al'umma annabi, ya musu rahama kawai, saboda irin iftila'in da suka gani a rayuwarsu. Salamun alaikum bima sabartum. Amma ba haka ba, yaya za ka ga abubuwa kalan wannan iftila'o'i kala-kala, musiba kala-kala, wanda in wani aka ma wannan sai dai ya haɗe guba ya mutu. Akwai wata da na ga ana hira da ita a wani gidan TV. Wato mace ce, amma ina ganin ƙoƙarinta wajen iya hakaito labarin ma. Domin tana hakaito labarin, amma na ma fita tausayi, na ma fita wato jin kaman, sai na ji kaman ni ne ma abin ya sama, saboda yadda nake jin abin a raina. A rana ɗaya fa Allah ya ɗauke mai da yaranta guda uku. Kuma yara duk sun ta, kuma a ranar sallah, ranar da ake yaran kawai sun fita za su je irin yawon sallah. A rana ɗaya Allah ya turo jarabawa ta mota ta hankali su duka suka mutu. Sannan biyu daga cikin yaran, uku suka mutu, biyu daga cikin, don su biyar ne, ɗaya ta karya kwankwaso, ɗaya kuma ta samu ko wani yanka ne ta wajen nan habanta haka. Amma an ka ga yadda take hakaito labarin, kai ka sa akwai tawakkali da imani. Wallahi inda wani kirista ne ko wani aka mishi wannan, ai da tuni ya sha guba ya mutu, tuni ya je ya rataye kansa. Za ga ai mafi yawanci irin wannan musiba baya samu wanda ba musulmi ba. Za ga wa ya fi samu? Musulmi. Saboda an san shi zai iya karɓan wannan, zai iya karɓa gyam, a jarabce shi kuma ya tsaya kyam, kuma ta wuce.